Iya magana yana daga cikin sirrin aure wanda ba a damu da shi ba, daga namiji har mace, daga namiji har mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe shi da taushin magana da iya zance da mutane. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Duk mutumin da ke gasa ma mutane bakar magana da rashin tausayi, to mutane ba za su zauna tare da shi ba. Ko mun gaskiya shi, za ga ana gudun shi. Duk wanda kaga ya zauna da shi, dole ta sa ya zauna. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mata su sani, kiyaye magana. Magana, likulli makanin maqal wa likulli maqalin makan. Kowane wuri yana da irin lokacin da ake maganansa, kuma kowace magana tana da wurin da ake yin ta. Kin san yau 17 ga wata, ya riga ya kashe albashin shi gaba ɗaya, kuma ba a ga wata ba. To galibin mazaje a fusace suke daga 14 ga wata har 22. Duk wani abu da kika san zai demanding kuɗi, in dai ba ɗan kasuwa ba ne, to ki sausauta, ki kirdaji 25 zuwa 31 zuwa 30 ga wata. Wannan lokacin damina ta sauka, zai sauƙi. A nan ake faɗan damuwoyi, a nan ake faɗan buƙatu. Amma wata mijinta ya shigo a wahale, ya je neman bashi ba a bashi ba, kuɗin da ya rage a aljihun shi kuma ya kuɗin mota da su. Ta fito kuma ya shigo gida, tun kan ya zauna tana, "To ka san fa yau fa an aiko da ankon wance, gashi ka san irin ɗawainiyar da ta yi da ni lokacin auren mu, billahi ni ka san ƙasa da kwana 3 ma a wurin ta bai yi ba, kuma ina tafiyar nan Adamawa ne, akalla ka san da ake wahalar mai, ya kamata ka sallame ni da wuri." To irin wannan sai ka ga namiji ya fara zage-zage da ashar, ka ɗauka mahaukaci ne, kuma lafiyar shi lau. Kin kunna mai batir da matsala. Wani namijin sanda yake cin abinci ne yake sakin layi. A ka'idan mutum, mutum yana da son jin labari da jin kwakwaf a yanayinsa. Shi yasa ga Alkur'ani Allah ke ta bada tarihi, Annabi Musa, Annabi Harun, annabi wane ne, duka Allah yana so ya ja hankali ne da ya san labari na kama zuciya. To ya kamata a matsayin ki ta mace, kina iya samun kirkirarren labari ma, tunda ya halasta wanda ba ƙarya ba. Ki kirkiri labarin da an ji shi kawai an san wannan kin yi ne don airaha. Wata da ta ga hankalin mijinta ya tashi, kawai sai ta ce mishi, "Tab, ka san wani abu ko?" Sai ce, "Me ya faru?" Fita fa zai yi. Ta ce, "Wallahi da matsala." To za ka bar gida mace ta fashe maka da kuka ko ta ce da matsala, ko kai waye sai zuciyarka ta kaɗa, ko ka fita ko sai ka ji ba daɗi. Shi yasa daga cikin makaman mata akwai hawaye, akwai kuma iya magana. Shi ne ya zo kawai na zama, sai ta ce da shi, "Yan fashi ne fa." Kun ga tafiya zai yi, an ce yan fashi, ai dole sai ji me ke faruwa. Muna da wani gari Makarfi a jihar Kaduna, rake ake noma. Ta ce wani direba ya kwaso rake tirela guda zai kai Makarfi, yan fashi suka tare shi. Ina kuɗi? Ba kuɗi. Suka ce, "Sauka a motar, sai ka shanya wannan raken duka." Ya koma gefe na shan rake, sai ya fashe da dariya. Sai fashi suka ce, "Mu za ka raina mu hankali? Mu kake ma dariya ba?" Sai ce, "Akwai haƙuri, wallahi dan uwana ne na tuna." Suka ce, "Ina yake?" Suka ce, "Yana nan zuwa." Me shi? Ya ce shi ko motan goruba ya ɗauko kuma bai da kuɗi, zan ga yadda za a ƙare da shi. Kaga da jin wannan ka san ƙirƙirar labari ne, amma kuma yana da ɗaukan hankali da irin waɗannan.